Idan an ce sunnan annabi, ya saba da yanda wasu suke fassara shi a yanzu. Domin mutum zaka ce ni dan sunna ne. Shi sunna a wajen malamai yakan kasu kashi kashi. Ya da kyau da yawa mutane su sani. Duk wanda suke waɗannan maganganun cece kuce din ba su zauna a gaban malamai ba ne. Idan ka zauna a gaban malami yanzu zai wanke kwakwalwanka. Ka zo ka ce kai dan sunna ne, ta tambaye ka wani sunna. Sunna a wajen malaman fiqh, ko sunna a wajen malaman hadisi, ko sunna a wajen malaman lugha, ko sunna a ma'anan alqur'ani, ko kuma kana magana akan sunna ne a ma'anan malaman tarihi, wanda sunna kake magana akai? Sai dai ka ce sunna a ma'anar ƙungiya, to annabi bai yi ba. Shi manzo Allah bai da wani ƙungiya da ya kirkire shi, bai da shi. In ka ce sunna a ma'anar ƙungiya ne, annabi bai da wannan ƙungiya. Amma idan ka ce sunna a ma'anar malaman hadisi, sai mu ce maka to tsaya ka ji meye ma'anar sunna a malaman hadisi. Malaman hadisi, idan manzon Allah yayi kaki sunan shi sunna. Idan manzon Allah ya waiga sunan shi sunna. In ya sa riga fari sunan shi sunna. To wannan ai ba sunnan ka ba ne, sunnan annabi Muhammadu. Idan kuma ka ce sunna kake nufi a wajen malaman fiqhu, to su malaman fiqhu duk abin da ba farilla ba sunan shi sunna. Sai sa a ce maka sunnonin alwala guda nawa ne, farillan alwala guda nawa ne. To kai ya ka zama dan sunna? Kai dan farillan alwala ne ko dan sunnonin alwala ko musabban alwala? Wani sunna kake magana akai? In ka ce sunna a wajen malaman tarihi, sunna a wajen malaman tarihi sukan ɗauko ne daga rayuwar manzon Allah tun daga haihuwarsa har zuwa barin shi duniya. Duk wannan sunan shi sunna. Tukunyan gidan annabi sunan shi sunna. Ludayin gidan annabi sunan shi sunna. Ƙyauren gidan annabi sunan shi sunna. Wannan a wajen malaman tarihi kenan. To idan ka ce ba ma'anan malaman tarihi kake ba, kana ma'anan sunna na alqur'ani ne, to sunna na alqur'ani yana nufin wa'inda suka yi aiki ba mai kyau ba ko wanda suka aiki mai kyau, irin yanda Allah ya mu'amalanci sunan shi sunnan Allah. Yasa ka Allah ya ce sunnatullahi, sunnatullahi, sunnan Ubangiji, ma'ana yanda Allah yake in an yi ba daidai ba yanzu ya hukunci, ko kuma in an yi daidai in Allah ya so ya kyautata. Wannan shine ma'anan sunna a Qur'ani. Amma in ka ce sunna a wajen malaman lugha ne, ma'anan sunna shine at-tariqa. Duk duniya in an ce sunna a wajen Larabawa, su musamman ma'anan sunna ba sai at-tariqa. Da ka ce as-sunna a wajen su ne at-tariqa. To sai ya zamto yanzu kai ka ce tariqa haramun ne, kuma ka ce sunna halal ne. To wacce ce kuma ka halatta, wacce ce ka haramta? A duniyan ilimi in ka ce me sunna, yi googling yanzu ka tambayi Shamila da Larabci menene ma'anan sunna da Larabci, za su rubuta maka at-tariqatu shine as-sunna. Menene ma'anan at-tariqa da Larabci, sai maka shine as-sunna. Saka to wannan duka yana da kyau mutane suna fahimtar cewa tala'ub ne da ake da alfaz, lafazi. Musulunci yana da wani abu ɗaya. A yau babu ka da laifi idan ka kirkiri wani ƙungiya a musulunci, baka da laifi, baka da laifi. Kuma kowaye ya ce yana cikin wannan bai da laifi. Abin da yake da laifi shine shin wannan ƙungiyar me ke ɗauke da shi? To amma yanzu shikenan sai mutum ya ce duk wani ƙungiya dan shi an ci bid'a ne, izala bid'a ne, dariqa bid'a ne. Abin da sarka izala ciki da su suke cewa sauran dariqa shi a bid'a ne, yanzu ma an sa su a cikin yan bid'a na akwai da su kuma sun ce salafiya ne, wahabiyya bid'a ne, waye bid'a ne, mu yan sunna ne kawai. To kai kalman da kace kai dan sunna ne, kai ka sake kirkiran ƙungiya ta uku. Annabi bai ba. Yan uwa, ku fahimta abin da nake so in gaya mana shine yin ƙungiya a musulunci ba haramun ba ne. Kungiya, ka kirkiri ƙungiya ba haramun ba ne. Kungiyanci shine haramun. Kungiyanci shine haramun. Amma idan kai ƙungiya a musulunci, a yau kuna da ikon yan unguwan nan ku zauna ku ce kun yi zauren musulman unguwan nan. Sunan kungiyan ku zauren musulman unguwan nan. Wanda ya ga dama je ya rijista. Kamar yadda kan rijista aka mata a gwamnatance, izala rijista aka mata a gwamnatance, tunda ƙungiya ana masa rijista. Fityanul Islam rijista aka masa a kungiyance. Za ku iya kirkiran ƙungiyar zauren haɗin kan musulman unguwan nan a musulunci, ba ku da aibu, ba ku da laifi. Hasali ma kun yi abu mai kyau. Amma meye zauren yake kula da shi? Shin kuna koyar da zikiri ne, salatin annabi, la ilaha illallah, ko kuna lalata tarbiyyar mutane? To ayyukan da ke cikin ƙungiya shi ake dubawa a ce wannan ba da kyau. Amma da yawa an canza wa mutane tunani ta yanda in har mutum ya ce kawai ya inga ko cewa ni ba maliki ne, sai a ce a ba maliki ni musulmi ne. Ma'ana ba maliki kafirci ne? Ai musulunci ne. Kungiya baya nufin kabar musulunci. Na shiga ɗariƙa, a kabar musulunci kenan ka shiga ɗariƙa. Wannan duka ideology ne wanda shedan yake ba wa mutane. Amma in ka zauna da mutane ka musu bayani, da su fahimci menene ake nufi. Sahabban annabi, yan uwa, suna amfani da sunan muhajirun, al-ansar, sunan da suke amfani da shi kenan. Akwai kuma sunan Ahlus suffa wanda yanzu ake ce musu sufaye. Sahabban annabi suna amfani da wannan sunayen. Akwai ahlu badrin, ana musu amfani da wannan sunayen. Akwai wa'inda annabi ya ware musu suna ya musu lakabi da shi, kamar akwai khulafa'ul arba'a, kamar akwai as-siddiq, akwai al-faruq, akwai al-imamu Ali wanda ana ce mishi al-furqan, ana ce masa suna babu madinatu ilmin nabi sallallahu alaihi wasallam ko babu ilmin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai irin su Huzaifa ibn al-Yaman, ana ce musu khazinu sirri rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akwai irin su Bilal, akwai su manya manyan sahabbai jigajigai da sunan da annabi ya lakaba musu. Wannan sunan bai da wasu da musulunci ba. Saka mu fahimci cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lakabi ba aibu ba ne, amma me yayi lakabin yake ishara da shi shine abin da ake so a caji a wannan zamanin.